Nijar ta maganta akan al'amarin da yake faruwa tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashen ƙetare, musamman ma makwabtan ƙasashe wanda suke ma ƙasar jamhuriyar Nijar zagon ƙasa, wanda ta wallafa wani shahararren bidiyo wanda yake bayyana gaskiya da kuma irin matsayinta akan abubuwan da suke faruwa a halin yanzu, musamman ma biyo bayan abin da ya faru na sakin shahararren ɗan ta'addan na Mahmud Sala wanda ƙasar Libya ta yi da sanya hannun ƙasar Faransa. Ku biyo mu sannu a hankali domin ku fahimci abin da yake faruwa da kuma abubuwan da aka wallafa cikin yaren Faransanci zuwa tarjama da harshen Hausa. A maraicin Lahadin wannan ne wasu kafafen yada labarai mallakin ƙasar gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayyana irin kulle-kullen da ake ma ƙasar jamhuriyar Nijar a harshen Faransanci, inda ta ce ƙasar France ta sauya akalata zuwa makwabtan ƙasashe, wato Nigeria, Libya, Benin, Togo da Chad da dai wasu ƙasashe mabambanta wanda suke mu'amala da ƙasar France. Biyu bayan abin da ya faru 26 ga watan Juli shekarar 2023, gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki na ƙaurace ma duk wasu matakai wanda za su sanya ƙasar Faransa ta samu dama ko gurbi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai yanda ƙasar Faransa ta ga abubuwan sun lalace, sun rikice, ba ta da wata makama sai ta da zaune tsaye da kuma taimaka ma 'yan tawaye da 'yan ta'adda a kewayen ƙasar domin shigowa cikin ƙasar da ta da zaune tsaye da kuma kawo hargitsi da tashi-tashin hankali a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wannan ne dalilin da ya sanya ƙasar ta ɗaure ma 'yan ta'adda gindi, haka zalika take ɗaukar nauyin su ta kowane hali, wanda a kurkusan nan manuniya ta yi nuni inda ƙasar ta France ta ɗauki nauyi na ƙungiyar nan ta FPL masu yaƙi da gwamnatin jamhuriyar Nijar da ma ruguza wasu sansanai na arzikin ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, ƙasar France ba za ta taɓa zaunawa lafiya ba, ba za ta taɓa komawa gefe tana kallon ci gaban da ƙasashen yankin Sahel suke samu ba, musamman ma Federation na AES, wato ƙasashe uku, Mali, Burkina da kuma ƙasar Mali, Burkina da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Haka ne shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani ya yi bayani a 'yan kwanakin da suka gabata, ya ce a shirye suke kuma suna kallon duk abin da suke yi, wato duk abin da suke yi a tahin hannun gwamnatocin wannan namu guda uku suke yi. Wannan dalilin ne ya sanya gwamnatin suke ɗaukar duk wasu matakai, kuma cikin ikon Allah duk abubuwan da ƙasar wannan ta Faransa take shiryawa bayan tasiri a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ma iyakokin ƙasar ta jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya, wato da Federation namu na ƙasashen AES. Wannan shine kaɗan daga cikin jawabin da mai girma shugaban ƙasar mu General Abdulrahman Tchiani yayi a 'yan kwanakin baya idan ba kuma ce ba. Kuma cikin ikon Allah abubuwan da ya faɗi duk sai tabbata suke, wato yanda ake shirya abubuwa. Idan ba kuma ce ba, ya ce a kwanakin baya ana shirya wasu sansanai a cikin ƙasashen iyakoki kamar Najeriya da kuma ƙasar Libya da kuma wasu ƙasashe makamantan wannan. Duk abin da dai bata ma ƙasar ta Faransa rai shine yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta amince ta kuma ba da yardarta da amanna da ƙasar Rasha, wadda ita ce basu ga miciji da ita, wato ƙasa ce wadda ƙasashen Turawan yankin yamma suke matuƙar tsoro. Wannan shine dalilin da ya sanya ta bayan fage ƙasar Faransa take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, duk da cewa ƙasar jamhuriyar Nijar da ma 'yan Nijar sun nuna goyon bayan su ga gwamnatin CNSP. Haka zalika sun nuna cewa a yi duk mai yiwuwa domin a ga araba ƙasar da duk wasu 'yan tawaye. Idan ba kuma ce ba, 'yan kwanakin da suka gabata gwamnatin Nijar ta karkaɗa iyakar, wato ta karkada ƙeyar duk wasu sojoji na ƙasar Faransa zuwa cikin ƙasar su, wanda daga baya suka sirare, suka karkace, suka koma cikin wasu ƙasashe a cikin ƙasashen mabambanta na yankin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kama daga ƙasar Chadi da kuma makwabciyar ta ƙasar jamhuriyar ƙasar tarayyar Najeriya. Kowa dai ya ga yadda harkokin ta'addanci suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. A 'yan kwana-kwanan nan gwamnatin Libi ta kama shahararren ɗan tawayen nan, wato a ƙarshen makon nan da yake karewa ta kama shi wannan ɗan tawayen Mahmud Salah, wanda shugaban ƙasa ko kuma mu ce wanda yake mulki na wata iyaka na ƙasar ta Libi. Ya yi wata zantawa ta musamman tare da aminin shi ko kuma mai gidan shi, shugaban ƙasar France Emmanuel Macron, wanda suka zanta akan sakin shi wannan ɗan tawayen, duk da kwada cewa duk wasu yara wanda suke ƙarƙashin shi Mahmud Salah sun bayyana cewa halin da ake ciki an kama musu mai gidansu kuma za a yi duk mai yiwuwa domin a ga an sake shi. Kwatsam bayan ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, wato shi aminin tsohon shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar, wato Mahmud Salah, wanda kowa ya sani babban aminin shi ne, kuma yana da ayyuka wanda ya aikata, kama daga fasa bututun man Nijar wanda yake tashi daga Nijar zuwa Kwatano, wato cikin ƙasar Benin. Ya yi aiki na fasashi wanda shugaban ƙasar France kuma yana ɗaya daga cikin aminan shi. To wani dalili ne ya sanya shugaban ƙasar France ya ɗauki nauyin sakin shi, duk da cewa babu wani abin da ya shahe su, suna bayyana ma duniya ba su da wata alaƙa da shi? Sai dai yanda suka gana da shugaban ƙasa ko kuma mai riƙe da wani ɓangare na ƙasar Libi, sun gana, sun zanta, kuma sun samu nasarar sakin shi wannan ɗan tawayen wanda ƙasar jamhuriyar Nijar take nema ruwa a jallo domin a hukunta shi a laifin da ya aikata. Sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin.
Da suka gabata, kowa ya hango yadda Khalifa Haftar ya yi ziyara ta musamman zuwa ƙasar France, wanda kamar yadda kafofin yaɗa labaran mallakin ƙasar France wato suka bayyana akan cewa lalle ya je. To akwai wasu bayanai wanda suke nuni da cewa ana shirye da kafa wata sabuwar runduna a cikin ƙasar Libya, wato ta sojojin ƙasar Libya, ta sojojin ƙasar France a cikin ƙasar ta Libya, wanda kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, akwai wani kewaye da wato zobe da ake so amma ƙasar ta jamhuriyar Nijar da sojojin ƙasar France. Wannan shine babban abin da shugaban ƙasa ya faɗi. Wasu daga cikin 'yan ƙasa da ma wasu wanda ba su son ci gaban ƙasar jamhuriyar Nijar suke ta adawa, suke ta kurtsoma, suka ƙi yarda. To kamar yadda kuke gani nan, yanda shine wani shahararren soji na ƙasar France ya kawo wata ziyara ta musamman ƙasar Benin. Haka zalika, bayan ya kai ziyarar ƙasar Benin, ya kai irin makamance wannan ziyarar ƙasar Najeriya, kuma duk ba don komi bane ba domin a ga ta hanyoyin da za a bi domin a ga an horar da 'yan ta'adda kuma an ba su dama suna shiga cikin ƙasashen na jamhuriyar Nijar. Wannan dai da kuke gani wasu daga cikin matasa ne wanda jami'an tsaron ƙasar Libi suka kama, wanda daga bisani kuma gwamnatin ƙasar ta Libi ta sake su da sanya hannun shugaban ƙasar na Libi, ko kuma mu ce jagoran sojojin da suke ikon wannan gwamnatin. Ana ci gaba da tallafa musu da tarin abubuwa masu tarin yawa, kama daga makamai, kuɗaɗe da motoci da kuma kayayyaki, ba don komi ba sai dan a ga sun wargaza wannan sansanin ƙasashen guda uku, wato taurari guda uku wanda suke zamani a halin yanzu. A kwana-kwanan na an ƙara kama wasu daga cikin 'yan tawaye ɗauke da wasu tarin makamai a iyakan Nijar da Libya. Kamar yadda kuke gani, wannan sanarwa ce da kafafen yada labarai suka bayyana cewa tabbas shugaban ƙasa ko jagoran ƙasar Libya Khalifa Haftar ya kai ziyara ta musamman, kuma ana kyautata zaton zai amince a kafa wata sansani ko kuma wani sansani na sojoji a cikin ƙasar shi kusa da iyakar jamhuriyar Nijar. Duk dai ba don komi ba, kowa ya san manufai, saboda idan aka ce duk mai ƙin ka, to duk mai son ka ba zai so maƙinka ba, kuma duk mai ƙin ka ba bai yanda za a yi mai ƙin ka ya so masoyinka. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu akwai wasu bayanai wanda suke nuni da cewa tun ma an rihe iyakar Libi da kuma jamhuriyar Nijar. A halin yanzu iyaka a rihe take, sai lokacin da aka ga ya dace a buɗa kuma za a buɗa.